Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah, a cikin wannan bidiyo, kamar yadda a baya muka yi wa 'yan uwa bidiyo ne yadda zaka yi checking free Lost Dogs NFT da aka raba da kuma ga waɗanda duk suka yi participating, da yadda zaka yi claiming ɗin abinka insha Allah ya shiga cikin wallet ɗinka. So a yanzu zan yi bidiyo ne na yadda zaka yi listing ɗin shi ka sayar da abinka a cikin ita GetGems insha Allah. Kamar yadda muke gani, ga link na ita getgems.io wanda zaka iya ganin shi a description na wannan bidiyo, wanda zaka buɗe shi a cikin Telegram browser naka ko kuma akan kowace irin browser, wanda idan ya buɗe, kamar yadda muka yi bayani a baya, lokacin da mutum zai yi checking da kuma claiming, zaka ga a nan wurin za su nuna maka ka yi connecting wallet, wanda yanzu mu already wallet mu is connected. To sun da wallet mu is connected, idan ka zo ka taba wurin profile naka kamar haka, za ka ga shi open profile. So idan ka yi open profile, kamar yadda muke gani, yanzu muna kan buɗe profile ɗinmu. Gashi zaka ga balance na adadin ton ɗin da kake da shi a cikin wallet ɗinka da kai connecting, wanda muka duba zamu ga yanzu haka muna da 1.2 ton a cikin ta. Sannan a ƙasa idan ka yo zaka ga collectibles naka, wanda yanzu haka ga Lost Dogs wannan NFT da muke da shi, wanda wannan shine NFT ɗin da aka bamu, kuma mun riga da mun yi claiming ɗin shi. Gashi nan is not for sale, ko in ce gashi nan yana kan not for sale. So idan kana so zaka yi listing ɗin shi ka saida, da farko kafin mu je ga batun yin listing ɗin shi mu saida, kamar yadda na faɗa mana, lallai sai ka tanadi ton a cikin ita wallet ɗinka, ya kasance wannan wallet ɗin akwai ton a cikin ta. Misali, kun ga yanzu ga wallet ɗin nan, zamu ga a cikin wallet ɗin gashi akwai ton har 1.19. So ya kasance dai ka tanadi ton, dan zamu ga akwai gas fee wanda idan mun zo transaction din yanzu za a bukata wurin yin listing ko kuma wurin sayarwa din insha Allah. So a nan gurin idan ka zo, akwai buƙatar ka fara duba ya tsarin floor price na shi wannan NFT din yake, wanda yanzu haka ga shi NFT din namu na taba kan shi. So idan zamu tafi gaba ɗaya ga shi kan Lost Dogs NFT din gaba ɗaya, muka duba zamu ga gashi floor price din yanzu yana kan 0.26 ton ne, wanda an yi trading din shi na kusan 8.6K ton, wato ton guda 8,600 kusan adadin trading din da aka yi. So wanda idan muka zo ila muka duba a nan gurin, zamu ga akwai history na shi transaction ɗinsa da aka yi. Gashi nan history. Idan muka zo muka taɓa wurin history, zamu ga akwai history na transaction ɗinsa da ake yi, wanda highest price da aka rika sayar da shi wannan NFT ɗin, idan muka duba zamu ga gashi kusan 6 ton, 6 ton, 5 ton da kuma 4 ton da 3 ton da sauransu, wanda gashi nan muka duba 4 ton, 5 ton, wanda 3 tons, wanda na nuna mana a baya insha Allah. So a yanzu mu idan muna so mu duba current market price ya yake tafiya, ya current market price yake, zamu ga gashi a nan gurin gashi. Za kuma mu iya filtering iya transactions, wato sales transactions da ake gudanarwa a halin yanzu. Muka duba zamu ga sales transaction nan, sai mu ce apply. So idan muka yi apply iya sales transaction a nan gurin, zamu ga iya sales transaction gashi nan yanzu haka price din da ake sayar da NFT din. Muka duba zamu ga gashi yanzu haka wani ya sayar da nasa akan 0.98 ton, wato $5.4. In muka duba zamu ga gashi 5 minutes ago. In muka duba zamu ga wani shi kuma ya sayar da nashi akan $0.27, wanda in muka duba zamu ga gashi 6 minutes ago. So price din ya sauka ne gaskiya saboda irin massive sale da mutane suka zo suke ta yi. In muka duba zamu ga wani ya sayar da nashi a 1 ton, wanda 32 minutes ago ya sayar da shi akan 1 ton. In muka duba zamu ga gashi nan da yanda price din yake ta tafiya kusan daga 1 ton ne zuwa ƙasa, current market price din da ake gudanar da transactions. So kai zaka iya zuwa ka saka price din da kake ganin zaka saida. Sai dai ina ganin cewa insha Allah yanzu an zo gaba din da shi Lost Dog NFT din zai iya yin daraja sakamakon listing na dogs din da za I mean wannan token din su mai suna da za su yi, wanda kuma za su iya zuwa da wani tsari na cewa idan kana da wannan NFT din, akwai reward na musamman da zaka samu na shi WOOF token, wanda yau ne in zamu iya tunawa za a kammala. Kun ga gashi wani ya sayar da nashi a 1.1, wanda ina ga ya kai kusan 4 hours ago. So haka zaka bi zaka ga market history din gashi nan. So kamar yadda nake faɗa mana cewa insha Allah price na shi Lost Dogs NFT din zai iya ɗagawa sakamakon kammala shi wannan games din da za a yi na shi Lost Dogs din, wanda yanzu haka da ƙarfe 12 na yau, wanda sauran bai fi awa ɗaya ba, za a kammala. Kuma idan an kammala za a samu demand na shi NFT din sosai, dan za su iya zuwa da wani tsari kamar yadda na faɗa, wanda masu wannan NFT din za su samu shi WOOF token din mai yawa. So a saboda haka kada ka sa shi a farashi ɗan kaɗan. Ni dai yanzu kamar yadda muke gani, zan je in yi listing din nawa. Zan koma back in yi listing din shi domin nuna mana yadda ake yin listing, kuma ba zan yi listing din shi gaskiya a karamin price ba. Wanda ga shi abin da zaka yi kamar yadda na faɗa mana: idan ka zo ka shigo cikin profile naka, ka zo wurin collectibles, kuma ka tabbatar da ka tanadi ton a cikin wallet ɗinka, zaka zo ka taɓa shi kan wannan NFT din da kake da shi kamar yadda muke gani. Gashi idan ka taɓa shi zaka ga gashi ya ce put on sale ko kuma transfer, wato idan akwai wani wanda yake so ya saya dan bumburutu wanda kawai zaka tura mishi cikin wallet din shi, zaka iya clicking transfer, sai ka sanya wallet address din shi zaka tura mai, sai ka tura mishi. Idan kuma a kasuwan ne kake so ka yi putting din shi on sale, gashi zaka zo ka ce put on sale. So shi put on sale yana da tsarika guda biyu: akwai fixed price, akwai kuma auction. Shi auction shine zaka sanya mishi price ne wanda Maybe yanzu misali in ka zo ka sa, zaka sa minimum bid, wato mafi karancin abin da mutum zai iya saya. Zaka iya sa maybe mafi karanci 2 TON. Idan ka sa mafi karanci 2 TON, sai ka ce so. Sannan kuma idan mafi karanci 2 TON, wanda ya zo ya siya a 2 TON, so wani kuma in ya zo ya siya a 3 TON, wani zai iya zuwa ya siya a 4 TON, wani zai iya siya a 5 TON, da haka da haka. Za kuma ka kuma shi yana dole da kwanaki, expiry date din shi dole zaka sa daga kwana 1 zuwa, daga 15 minutes kai zuwa kwana 14 ne. So idan wannan lokacin yayi ba a samu wanda ya saya mafi karancin abin da kake so a sayar maka da shi ba, so za a yi maka canceling wannan transaction din, NFT ɗinka zai dawo cikin wallet ɗinka ba tare da an saida shi ba. So shi wannan shine wannan auction kenan, put on auction. So ni gaskiya ba on auction zan yi putting din shi ba, wannan nayi mana bayani ne dai kawai. So I will put fixed price, zan sa mai fixed price na 3 ko kuma 4 TON, wanda na san insha Allah zai dauka wannan price din nan da ɗan lokaci kankani insha Allah, musamman idan aka kammala ita wannan game din da ake samun shi Woof token din, wanda Woof token din za su yi listing din shi, kuma na san za su sa tsarika wanda idan kana mallaki, kana da ita wannan NFT din, zaka samu. So a nan wurin zan sa misali, let's say ina so zan saida shi akan 4 TON. So idan ka zo ka sa 4 TON, za ka ga gashi abin da zaka yi receiving shine 3.4 TON, saboda akwai service fee na 0.2 TON, sannan kuma akwai creator loyalty fee na 0.4 TON, wato su creators din za su dauka 4 TON a 0.4, sannan su kuma service fee na Gems, su kuma Get Gems za su dauka 0.2. To a ƙarshe zaka tashi da 3.4 ne. So a nan gurin bara zan maida shi misali 3.5, so that zan yi receiving dai kusan almost kun ga 3 TON ne akan shi wannan NFT din insha Allah. So shikenan, sai in ce put on sale. Idan na ce put on sale, kamar yadda muke gani, gashi zaka ga akwai transaction kamar yadda na faɗa mana, wanda sai ka yi approval din shi. Gashi nan almost ready, gashi nan transaction, go to the app to confirm the transaction. So zai iya redirecting ɗinka ma zuwa cikin wallet ɗinka. In kuma bai redirecting ɗinka ba, sai ka tafi ka je ka buɗe ita wallet ɗinka, zaka ga transaction ɗin wanda zaka yi approval na shi network fee da za su ɗauka. So gashi nan idan ka bude wallet ɗinka ta bude, zaka ga transaction ɗin nan, ga adadin fee ɗin da za a ɗauka. In muka duba zamu ga gashi NFT ɗin zamu yi putting ɗin shi on sale, ga network fee ɗin na abin da za a ɗauka 0.009 TON, wanda is almost $0.005. So network fee ɗin muka duba zamu ga gashi total gaba ɗaya abin da za a ɗauka ya kai kusan $1 total fee ɗin da za a ɗauka. Saboda haka za ka yi confirming kamar haka, sai ka ja ka yi confirming, ka shigar da thumbprint naka ko kuma PIN naka na ita wallet. Za su ɗauka wannan gas fee ɗin wanda za su yi putting ɗin maka NFT ɗinka on sale insha Allah. So gashi nan kamar yadda muke gani yanzu transaction ɗin is loading. So idan ka yi minimize ka koma back, za ka ga gashi nan payment receipt, gashi nan yana cikin payment. Sai ka jira ya gama wannan cikin na shi payment ɗinka. Shikenan, NFT ɗinka za ka ga ka yi putting ɗin shi on sale. Sai ka jira wanda zai saya zai zo insha Allah ya saya. Da zaran an saya, adadin TON ɗinka zai shiga cikin wallet ɗinka. So gashi kamar yadda muke gani sun faɗa mana cewa your NFT has put it on sale. Gashi nan idan muka duba zamu ga a 3.5 TON muka sashi, wato dala 19, wanda muka duba zamu ga plus network fee of 0.3 TON. In muka duba zamu ga a nan gurin zaka iya clicking ka yi removing ɗin shi on sale, ko kuma ka yi canjin price in kana so ka canza mishi price. Wanda misali yanzu idan kana so ka canza price, zaka iya tabawa ka yi canjin price, sai ka canza price, sai ka ce change price. So idan kuma kana so zaka jira, insha Allah duk wanda ya saya NFT ɗinka zaka ga notification a cikin Get Gems cewa abinka an sayar da shi. Kuma idan ka je ka duba cikin wallet ɗinka, zaka ga adadin TON ɗinka da aka sanya maka. Wannan shine insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all, domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.